Shi yasa na faɗa a farkon lakcan nan cewa ran da aka yi Isra'i da gari ya waye, Annabi alaihi zama i sabai suka zauna, Jibrilu ne izo ya fidda lokacin sallah azhar, ya tafi alayhi salam ya da fidda lokacin la'asar, ya tafi alayhi ya da fidda lokacin magariba da isha da asuba, farkon duk lokacin su. Kashe gari kuma izo ya sake fidda lokacin azahar na ƙarshe, la'asar na ƙarshe, magariba na ƙarshe, ma'isha na ƙarshe, asuba na ƙarshe. Ya ce wannan shine ya ce ne lokaci. Abinda ake so ke, tunda Allah ya ce haka yake so a kuma lokaci ya ɗora, to wajibi ne haka za a yi. Sannan ita sallah ba a yadda ka batta ba ko baka da lafiya. In ka ga mutum bai sallah ba ce lafiya, sai in ya fita daga cikin hayyacinsa baya sanin wanda yake kansa. Amma in ya san wannan, ko kwantar da shi ake a tayar, sai ya yi. Sai ya yi sallar, in ma ya yi ta, in ba zai iya a tsaye ba sai ya jingina da wani abu, to ya jingina ya yi. Idan ba zai iya a tsaye a jingina ba sai a zaune, to ya zauna ya yi. Idan a zaune ba zai iya ba sai ya jingina a zaunen, to ya jingina. Idan ba zai iya ba, to ya kwanta da haƙarƙarin dama yi. Idan damar ba lafiya, a ɗora kwantar da shi da hagu, inda hagun ba zai a rigingintar da shi ya sallah, sai ya yi, babu afuwa. Idan ana yaƙi, ana lugudan wuta, ana jeho bom ta jiragen sama, a talare ana ta harbi mashin gan, ba a yadda ka tsaye da sallah ba sai kai a wannan. In ba kai ba ka kafirta. Kuma lokacin da ta bar wannan sallah zuwa asuba, tana bari dama sunanta yana da buɗa mata, Allah zai ga sunanta ƙofar jahannama. Tana mutuwa dama shikin ta san gidanta. Kuma ƙarshe ta zo ta yi a wannan lokaci da yana ba ta shawara, wannan ran dama ce guda ɗaya. In mutum ya so ya bi ya ci riba, in ya ƙi bi ma zai wuce, kuma zai nemi a bashi dama, Allah ba zai ƙara masa ba, amma ya riga ya baki dama. Saboda haka a mai da hankali a dinga yin sallah akan lokaci, tunda musulunci bai afuwa akan yin sallah ba ko ba a da lafiya, sai dai in bayan da ko yaƙi ake, ana lugudan wuta, in lokacin ya sai an yi a haka, ba za a bari sai an takaita ba, ana jeho bam haka aka ce a yi sallar. In khiftum farijalan aw rukbana, kana gudu da bindiga a hannunka kada mashinga, haka za ka yi sallah. Kana tafiya da igwa, haka za ka yi sallar. In kai ake wa, haka za ka yi sallar, ba a ce a dakata ba. Saboda haka babu afuwa akan wannan. Mutane ne yanzu da saboda imani ya riga ya sani, ba su san me yake cikin sallar na alheri ba, kowa yake sakaci da shi, yake wasa. Amma dai imani da Allah subhanahu ta'ala shine yake sawa mutum yayi. Saboda haka ina jan hankali, in wata ƙuruciya ce, in wata dama ce, ki sani Allah ne ya baki lafiya. Da zai jarrabe ki da cutar abu guda ɗaya tak, kowa sai ya ƙi ki. Da ya jefa kuturta a jikin, ta zama ta tsatsage, ta jangabe, tana zubar ruwa, shikenan ba wanda zai kula ta. Ko gida ne ake sai da abinci aka kin fito daga ciki, an daina sayan abincin gidan kenan. So za a ɗauka watakila kin je kin samu waɗa, kin ɗebi ruwan gidan, shikenan kin kashe gidan. To wanda ya ba mutum lafiya ya ba shi rai, ya kamata a ko ya wajaba abin da ya ce nasa ne a masa, to ya wajaba mai masa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.